Bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labarun namu na sashen Hausa da ni Halimatu Bukari na rubuta kuma zan gabatar da shi. A haka ne labarunmu na farko. A yau da safe ne ƙungiyar nan da ma'aikata da ake ce ma USTN suka yi taron manema labarai dangance da wani taro da suka yi na congrès. Wannan congrès kuma shine congrès 19 da suke yi, a kuma gobe ne 25 na wannan wata da wannan ƙungiyar tasu za ta yin shekara 61. Ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin haske.
Yau sai dai mu ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji da ya gwada mana wagga rana 24 ga watan Septemba da babban ƙungiyarmu USTN muka zo muka yi taron mu, taro kuma na buɗewar congrès. Congrès kun san shi ne wanda yake ba magabata nauyi abin da ya kamata a yi da sunan ƙungiya. In Allah ya gwada mana gobe lahiya, 25 ga watan Septemba shine USTN, babban ƙungiyar ga tamu, za ta yi shekara 61. Shine na kwatanta na ce kaman ko ɗan adam ne aka ce yana da shekara 61, sai dai ya yi hamdala, tunda cikin shekara 61 kaga abun ƙwarai, kaga abun asha, kenan kana iya haɗi a ji, tunda dai ka samu natsuwa. Muna kira kuma ga babban murya ga duka 'yan ƙungiyar ga ta USTN da wa'anda suke son USTN gaba ɗaya ma wa'anda suke son Niger, mu tsaya tsayin daka, mu yi aiki don mu hudda Niger cikin halin ƙaƙanikayi. Tabbat ana zancen siyasa, siyasa lokaci gare ta. In lokacin siyasa ya huce, don girman Allah mu tsaya, mu ne ba mu samun wani Niger. Niger kin mu dai ce, kuma ba wasu za su zauwa su zo su yi mana aiki cikin Niger. Kenan mu tsaya mu yi aiki don mu samu mu hudda Niger cikin halin ƙaƙanikayi.
To madalla, ministan ilimi mai zurfi a cikin wata sanarwa da ya yi, cikin sanarwa da cewa da kwai wani karatu nan da 'yan jami'a suke yi, wannan ɓangaren karatun da bai da amfani a ganin shi. Su kuma a ɓangaren nasu ɗaliban sun maida mishi martani, ga dai abin da suke cewa.
Mu kwatanta mutane da cewa abin da minista ya yi ka ya yi babban kwaɓi ne, kuma ya kamata mu gane da harkar siyasa ne, kuma mutum yana iya zuwa haɗi neman suna ne. Mai abin da ya kamata ya gane, kayan yi zancen ana horar da masu sociology suna zuwa suna karanta, suna koyar da harshen Faransanci, ko kuma masu philosophy, karatun falsafa kenan da Hausa. Ya kamata ya gane akwai matsaloli da yawa a cikin nan faculté ke na droit, wanda yanzu a kimanin shekara 4 ana samun mutane fiye da 1000 suna zauwa, mai har yanzu ba a samu 20 na ƙwarai masu hita. Kenan in yana son hito yi magana saman wanga wuri, ya kamata ya tsaya har ya gyara gidan shi. Paske wani karin magana na Hausa yana cewa mutum bai share ƙofar gidan shi ba, ya zo yana share ƙofar gidan wani. Kenan ya kamata minista ya gane da cewa muna ganin huskar uwayenmu gare shi, kuma za mu ci gaba da girmama shi. Mai ya kamata idan dan da yanzu ai ya kamata a ɗauki misali, akwai musanni da yawa da gare mu nan, karatun da sun kayo ba shi suke koyar mana ba. Yanzu tsakani da Allah muna ganiya. Kenan ya kamata su gane don ka yi karatun wani filosofi, falsafa kenan, kana ka zo ka yi karantar da Faransanci, har élève ke ya gane abin da mutum ke nufa da wanda ya yi karatun Faransanci. Kenan duk ya danganta da horon da aka ba mushe kayan ya zo ya koyar da abin da ake so ya ba da.
To madalla, a ranar jiya ne ma'aikata wanda suke ministère de transport da cewa masu jigilar motoci suka yi taron manema labarai, inda suka soma cikin wannan taron da hukuma mai kokowa da cin hancin da rashawa da cewa HALCIA ta shigo ciki. Ko me yayi zahi? Ga dai yanda sanarwar take.
Yanzu in kun ɗauki cikin tattalin arziki na ministère des Transports, mu mun yi kokowa, mun yi gwagwarmaya tun wajen 2016 mun ka samu abin da aka kira Régie des recettes. Wannan Régie des recettes tana ɗaukar duka abin da a kuɗi na gwamnati su tai baitulmalin gwamnati wanda aka kira Trésor. To sai an kai katari da ga régie ta hito, aikin da ya kamata mu yi, gwamnati ya ba ɗan kasuwa shi. To yanzu ba ba zuwa ɗan kasuwa da an kai ba, abin takaici, an ɗauki aiki an ba ɗan kasuwa, kuma ɗan kasuwa bai zuba kuɗi. Kuma kenan kuɗin da gwamnati ke samu a da lokacin da bai ba ɗan kasuwa ba, su ma sun ɓace. Yanzu kuma bai samun kuɗi. To shi na sai mun ka ɗauko, mun ka rubuta takarda na le 19 septembre, mun ka rubuta ministre na transport, mun ka ce ya ga ministre na finance saboda a sa abin da aka kira masu amsa kuɗin gwamnati, su aka kira régisseur. Yanzu su régisseur kin nan mun ka ce a sa régisseur biyar. In dai gaskiya ne suna sa ma gwamnati kuɗi, ko Soniloga ko Haru Printing ko duk kowane na, to ya sa su ga hannun régisseur. Shi ga sa a ga lalle takarda, lalle wane, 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 doka ta ce ya ba da kaza kuma ga shi ya basuwa. Sai a sa shi ga régisseur, a sa su ga hannun régisseur ya tai ya zuba ma sanduki na gwamnati. In ba haka nan ba kenan kullum dai cuta ce aka nan ana nan gai. Sai mun ka ce abin takaici, shi ai Soniloga da dama dama saboda aikin da suka yi ma mun ga mi sun kai. Visite technique shi ma ai mun ga mi sun kai. Yanzu abin takaici, wai da mun ka tai wajen permis kin ga da aka yi sabo na zamani, mun ka ce su haɗa muna ɗan permis nawa sun kai. Abu kayan sai suka ce muna wallahi su ba su san permis da nawa an kai ba. Duk permis da aka yi, duk permis da akwai, akwatin da aka kira base de données, sun ka ce tana ga hannun mutumin nan wanda ya hito ƙasashen waje, horin nan. Sun ka ce wai base de données tana gare shi. Sun ka ce muna mu je wajen shi mu amso base de données. Mun ka ce mu ba shi muka yi ma aiki ba, mu gwamnati ga biya mu, gwamnati muka yi ma aiki, kenan ba mu zuwa wajen hori mu amso base de données. In muna amsa base de données wajen ministre take. To nan gama cibiyar babu base de données. Kenan permis kin da an kai tun lokacin zakkowa ga ƙungiya har yau, permis nan ba a san ko ɗa nawa ne ba. Wannan wallahi zalunci ne, wallahi cuta ce, wallahi ana nan ga cutar ƙasa. Kenan a tsaya a daidaita, a sama mu da base de données ta ƙwarai ta permis. Don shi muka ce tant que ba mu da base de données kin nan, permis kin nan Haru a liƙe ta. Kuma wannan mun yi tsayi, mun yi tsayin haure sai an liƙe ta, sai lokacin da mun ka ga lalle an samo adadin permis kin da an kai cikin gaskiya. Don shi na mu muna son ma ƴan horon hula su bar tsaya bisa ga hakkin ɗan adam ɗai, yana da kyawu a kare hakkin ɗan adam, mais su tai bisa ga tattalin arzikin ƙasa. Kenan ya kamata duk mu duka, da 'yan syndicat, da 'yan horon hula, da ma 'yan siyasa da kansu, mu mai da hankalin bisa ga tattalin arzikin ƙasa. Ai dan shi na muka cewa shugaban ƙasa wanga na yanzu muna ƙara mishi ƙarfi bisa ga ya hito ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashuwa. Muna jin daɗin wannan abu, kuma muna tambaya HALCIA ta mai da hankali ga abin da muka faɗi, saboda kuɗin nan na gwamnati da an ƙi gane gaskiya, gaskiya ta hito don gwamnati ta shigo cikin alhakin shi.
To madalla, iyakacin abin da ya sauwaƙa ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko rahotannin daban-daban da wanda suka kama muna muka gabatar da labarun zuwa gare ku, muke ce muku ku tarbe mu gobe ɗauke da wasu sabbin labaru. Ma'assalam.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar lale.